An gurfanar da Abdulmalik Muhammad Tanko da Hashimu Isyaku da Fatima Jibrin Musa da ake tuhuma da garkuwa da kuma kashe Hanifa Abubakar, 'yar shekaru 5, da labarin ta ya ɗauki hankalin 'yan Najeriya da waɗanda ma ke ƙasashen waje. Lauyan gwamnati kuma mai shari'a Muhammad A. Lawan, bayan sauraron ƙarar, ya ɗage sauraron har zuwa ranar 2 ga watan Fabrairun wannan shekara.
Shirya tuhuma wadda ta dace, an kai shi kuma gaban kotu wadda ta dace.
Tun ɓullar labarin kashe Hanifa mutane ke bayyana fushinsu ta fannoni daban-daban bayan gano gawar Hanifa a makarantar. A daren jiya ne dai wasu matasa da ba a san ko suwaye ba suka cinnawa makarantar Noble Kid College da ke unguwar 'Yan Kaba layin Dakata wuta, makarantar da aka sace marigaya Hanifa Abubakar aka kuma kashe ta. Wasu 'yan unguwa da muka zanta da su sun bayyana yadda abin ya wakana.
Ba wanda zai iya sanin cewa waye sa wannan wutar, domin jami'an tsaro na Dakata inda sun yi bakin ƙoƙarin su tun da aka yi abin nan, yaran nan sun hasala su zo su ƙone gurin nan, amma ganin akwai gidaje na makwabta gun, aka bari wutar ta kama, ba a san iya abin da zai faru ba.
Wajen ƙarfe nawa ka fito kai?
Ni na fito wajen ƙarfe 1:20.
Fito around 1:30 haka, naga wuta tana ci sosai da ihun mutane da ba da san yadda za a kashe wuta. A gefe akwai mota kwana-kwana ma suna sun yi bakin ƙoƙarin su, wasu sun hau saman building din suna ciccire ceiling and kwanon zinc din suna zuzzuba mata ruwa, da dai ma'aikata dai sosai dai akan titi dai haka dai.
Tuni dai makwabta da motar kwana-kwana suka kashe gobarar. Mun zanta da kakakin rundunar 'yan sandar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya tabbatar da faruwar haka tare da cewa ba a kai ga kama waɗanda suka cinna wutar ba. Ya kuma yi ƙarin haske dangane da gurfanar da waɗanda suka kashe Hanifa gaban kotu.
Wasu matasa sun je wannan ɗaya daga cikin makarantar da shi wannan Abdulmalik yake da shi, wanda ake zargi da yin garkuwa da kuma kisan Hanifa 'yar shekara 5, wanda suka sa wuta. To mun kai ɗauki da gaggawa inda aka yi ƙoƙari aka kashe gobaran, sannan kuma dai ba a samu wanda ya ji rauni ba, kuma ba rasa rai. Wanda yanzu haka an ƙara tsaro a waɗannan wurare saboda ginin makarantar ba nasa ba ne, ginin na waɗansu mutane ne da wato suka ba shi haya. Haka zalika bincike akan wannan ƙorafi ma zan ce ya kammala, wanda yanzu haka ɗin nan da nake muku bayani suna kan hanyar, wato mun tattara dukan bayanai, wato shi kundin binciken case file an kai shi ma'aikatar shari'a.
Sannan ya tabbatar da kammala bincike kan waɗanda suka kashe tare da binne Hanifa. Daga nan aka garzaya kotu inda aka karanta wa waɗanda ake tuhuma laifukansu. A hannu guda kuma dai tuni ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ta dakatar da dukkanin makarantu masu zaman kansu da ke jihar har sai an tantance su. Baraka Bashir, Muryar Amurka, daga Kano a Najeriya.